To dama fasika ce ita ma, ba mai gudun laifi ba ce. Mai wanda bai gudun laifi kuwa fasiki ne. To haka nan shi ma mai zinan baya neman kowace, ya tabbatar mazinaciya ce kuma ya ce yana neman ta, to dama shi ma fasikin ne. Saboda haka baya sha'awar aure sai da fasika ya uwarsa, ko shi ke sha'awar aure da fasika ya uwarsa. Amma mutumin kirki ya ji an ce wannan ai mazinaciya ce, ba zai je wajenta ba. Haka kai mutum ne kirki ki ji an ce ai wannan zina dai sai dai idan bai gani ba, to kuma ki ce kina son sa ki aure shi, to ke ma ba kya sha'awa ki aura sai in dama ke ma hakan kike. To kamar labari ne kenan. To waɗannan su ne fuskoki uku, eh? Ba nahayi ba ne, kamar fuskar labari ne cewa idan kuka ga mazinaci ya auri mazinaciya, to shi ma fasikin ne, kamar Allah ya faɗi haka. Haka fasika ce wadda kuka ta auri mazinaci tana sani. To abin da zai biyo baya shine meye abin yi irin na wancan malamin. Shi ga hadisi can ya goya bayan aya, kuma gashi a nikahu, nikahu kan gaskiya kalmar nikahu ɗin ko da a luga taɓi kenan, amma ya fi zuwa a ɗaurin aure ba a taɓin ba. To in ko haka ne, wacce maganar tana da alamar ƙarfi, sai dai kamar yadda Shinƙiɗi yake cewa akwai abin da a cikin ayar zai wato raunana maganar masu cewa ana nufin ba za a samu aure tsakanin mazinaci da mazinaciya ba, bai halatta ba. Akwai magana cikin ayar wadda za ta raunana wannan. Wace magana ce? Ai Allah ta yayi mai zina ba zai karya auri mazinaciya, ko ba zai aura ba sai mazinaciya ko mushrika. To ya halatta a musulunce musulmi ya auri mushrika? Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Shi ma an ce mai zina mace ba wanda zai aure ta, wanda ta dace da shi ya aure ta kenan, sai mai zina ko mushriki. To mushriki ya halatta ya aure mai musulma ko ba ko kafiri ba da ba mushriki ba? To tunda bai halatta ba a nan, ashe maganar ba ta wai cewa an dace da aure tsakanin mai zina da mai zina ba ne, ko mai zina da mushriki ba ne, a'a, babu wannan. Wannan ayar ta nuna cewa ba ana nufin cewa hara sai dole dai ta auri mai zina ba. To in an ce sai dole ta auri mai zina, sai a ƙara hadda mushrikin kenan, tunda haka aka haɗa su. To shi kuma gashi addini ya hana. To ka san ko wancan malamin ya shiga cikin wannan tashin hankalin ko? Dan da can kamar ka tafi can ko? Eh, da kamar an tafi can, nan kuma sai ya dawo da kai. To amma dai kamar jumhurul ulama'i sun tafi akan cewa ayar ba akan haramta auren ta tafi ba. To ka zauna a nan ka ya fi zama dama, ya fi sauƙi.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati. Aya da ta wuce ta baya an yi bayanin wato zina da irin haddinta da irin muninta da irin yadda take tabbata. Wannan aya kuma ita ta tattaro hukuncin ƙage, ta sauka akan ladabtar da harsunan musulmi. Musulmi akan ya ladabtar da harshensa, ya san me zai faɗa, abin da zai faɗa ya zama sai gaskiya, ba abin da zai faɗa ƙarya ko jifa ga ɗan uwansa musulmi ba. Shine Ubangiji ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, haƙiƙa masu jifan almuhsanat, katangaggun mata. Abinda ake nufi da jifa, ba jifa, jifa kala biyu ne, kuma kowanne ma'anarsa ta zo a cikin Alkur'ani. Akwai jifa sosai na wanda aka sani, shine sananne wanda aka fi ganewa. An ce jifa hankali ne yake tafiya. Wannan ma ya zo irinsa Alkur'ani, tarmihim bi hijaratin min sijil rama, wannan shi ma shi jifa ne. To amma nan ba jifa wannan ake nufi ba, jifa da kalma wadda za ta jawo tawayan mutunci, jifa da kalma ta ƙage Wadda in an jefa wa mutum za ta yi masa raunin da jifa ɗayan wanda aka sani ba zai masa ba. Domin jifa da hoge in aka yi wa mutum zai zafi na wannan lokacin, kuma zuwa wani lokaci ko ya ji ciwo zai warke. Amma in aka jefi mutum da kalma mummuna aka ɗora masa, to wannan ta bi shi kenan in ba a yi sa'a ba har zuwa mutuwarsa, har 'ya'yan 'ya'yansa. Za a ringa cewa ai gidanku masu kaza ne, tare da kuwa asali kage ne aka ɗorawa tun kan uban, sai ya bi har 'ya'ya har jikoki ma. To wannan jifan ya muni. To da shi wannan ayat take cewa wallazina yarmuna al-muhsanati, waɗanda suke jifan katangaggun mata, to suke jifan su da me? Ba a faɗi abin da ake jifan nasu ba, sai dai muƙaddari ne. Suke jifan su da zina. Zina ake nufi. Me yasa aka ce zina? To ba a ce suke jifan su da wani abu ba, saboda abin da yake gaba. Sun malam ya tubi arba'ati shuhada. Allah ya ce masu jifan mata sannan ba su zo da shaidu huɗu ba. To me yake sai shaidu huɗu ne suke shaida a kansa? Sai zina. Babu wani abin da shaida sai huɗu, sai zina. To nan aka san suke jifa, ko ba a faɗi abin da ake jifan su da shi din ba, an san zina ake nufi kenan. Allah ya ce sun malam ya tubi arba'ati shuhada, sannan sai ya zama waɗanda suka jifan matayen ba su zo da shaidu guda huɗu cikakku ba akan cewa lallai sun ga waɗannan matayen sun yi zina. Allah ce fajliduhu, hukuncin su shine ku jefe su, ai kullu wahidin minhum, duk wanda ya zo da wannan ku jefe shi 80, ku masa bulala kai, fajliduhum, ku bulalance shi 80 jaldatan, bulala 80. Wannan hukunci na ɗaya kenan. Wala taqbalu lahum shahadatan, Allah ce kuma kada ku karɓi shaidar su abadan, daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za su mutu ba za ku karɓi shaidar su ba. Wa ulaika humul fasiquna. Hukunci na uku ga wanda yake jifan mata wanda ba su yi aibi ba ya jefe su, to hukunci na uku a kansa, bayan an ce a yi masa bulala, bayan an ce kuma ba za a karɓi shaidarsa ba, hukunci na uku shine Allah ce ulaika humul fasiqun, waɗannan su kam lallai su ne ainihin fasikai masu wannan hali. To za mu biyo ayar a hankali kamar yadda ya kamata dai, saboda shi karatu kamar yadda ake magana ba wai a ji karatu kawai ba, a ji a fahimta. Sannan ba a ji a fahimta ɗin kawai ba, Allah ibada iko a aiki da shi. Wannan shi ne abubuwa da yawa da mutane suke aikatawa, galiban suna aikata shi ne ba wai dan ganganci ba, wasu dan ba su sani ba ne. A bisa jahilci da rashin sani ne ake wata kwaɓar da kake ganinta, kuma ana ɗauka daidai ne. To idan ko mutum ya ji abu sai ya san ba daidai zai ba, to in zai yin ma ya san zai yi ba daidai ba ne. Yana da bambanci da wanda shi bai san ba daidan zai ba. Shi yasa bayanin wani lokaci yake da fa'ida dan mutum ya san matsayinsa. Duk lokacin da ya zo zai yi abin da yake zai yi, to ya san meye matsayinsa kan wannan abu. A aya farko da ta ce wanda suke jifa katangaggun mata, to malamai sun magana akan me katangaggiyar mace, menene abin da shi ne katangantuwa ɗin na mace. To akwai sharuɗa guda biyar wanda yawancin malamai suka ce ba a cewa mace ko mutum katangagge sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar. Shine balaga, musulunci, balaga, hankali, yantaka da kamewa. Waɗannan abu guda biyar su ne sharuɗa na katangantuwa a wurin mafiya yawan malamai. Na farko, ashe kenan da a wurinsu da ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda biyar zai kauce, to wanda ya yi ƙazafi ga wanda yake da guda huɗu ba za a yi masa bulalan nan ba. Shine fa'idar cewa a san sharuɗa. Misali, da kenan da musulmi zai wa kafiri ƙage, to sai dai a yi masa wani hukunci ko a ladabtar da shi da wani abu, amma ba bulala 80 ba kenan, tunda an ce yana daga sharuɗan katangantuwa musulunci. Sannan na biyu balaga. To da musulmi zai yi wa ɗan ƙaramin yaro ko ƴan ƙaramar yarinya ya ce ai wannan kaza ne, kaza ce, ya jefe ta da zina ɗin, shi ma kenan ba za a masa bulala 80 ba, saboda an ce sharuɗan katangantuwa da aka ce sai katangantacciya shine a ainihin balaga. Sannan na uku hurriya, hankali kai kenan. A nan akan wannan da mutum zai yi wa mahaukaci kage cewa wannan ya taɓa zina ko ya yi kaza, Wannan shi ma ba za a yi masa bulala 80 ba, saboda sharuɗa ne na hankali, sai da hankali katangantarwa yake kasancewa. Abu na huɗu shine yantaka. Da a ce za ka yi wa bawa a wannan kagen, shi ma ba bulala za a yi mata 80 ba, an kai ɗa ne, sai dai a yi maka wani ladabtarwar, ba wai za a baka haka ba, amma dai ba bulala 80 din ba. Sannan na biyar shine kamewa, shine uwa uba. Da za ka yi wa wanda dama shi yana yin fa, dama can kayi ka jefe shi da abin da dama ya yin kuma ya tabbata ya yi, to shi kenan ai ka gani. To amma gaskiya ba duk malamai ne suka yarda da cewa waɗannan sharuɗan guda biyar sai sun haɗu sannan katangantuwa ta tabbata ba. Kamar Imam Malik ma yana cikin wanda kamar cewa shi mahaukaci a wurinsa duk wanda ya jefe shi to za a masa bulala. Sannan kamar Zahirawa ma su kuma duk sun zubar da guda hudun ma, sai guda ɗaya suka ɗauka, suka ce kawai kame wannan shine kawai inganci, sharaɗi na ingancin ihsani, a samu mutum a fifi kawai. In an samu mutum ya kamamman gaske baya yi, ka jefe shi da abu, to sai a yi ma bulala. To da haka wannan sharuɗan su ne abin da malamai suka fi abin nan. Waɗancan jumhur gaskiya sun fi tafiya akan sharuɗan nan guda biyar, amma wasu malamai sun zazzare waɗansu sharuɗan ban da su. To sai dai yanzu da za a samu ɗin wanda ya samu katangantacce da ta cika duk sharuɗa guda biyar, to kowaye idan ya jefe ta da zina sai an masa bulala. Misali ka samu wadda take musulma ce mai hankali, balagaggiya, ya kuma kamammiya, to kowa ne in ya jefe ta za a yi masa bulala ko banda wasu? Shi ma banda wasu. Akwai waɗanda su in sun yi ko wannan ko katangaggen suka yi ba za a yi musu bulala ba. Sai ka cire musu sufofi guda huɗu shi kuma banda ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro da zai yi wa katangaggiyar sosai ƙage ba za a yi masa bulala 80 ba. Sannan banda mahaukaci, mahaukaci da zai yi ƙage ba za a masa bulala ba shi ma. Sannan banda wanda aka tilasta da hankalin naka, amma sai ya zama wato an je shaida ko gaban alkali ko makamantan haka, ana so ka ambata cewa wannan ta yi kaza bayan ba ta yi ba, amma fa shi akwai wani a bayan kusa da kai ya sunna ma bindiga, ka san bindiga ce kuma yi mata hadidi da cewa kana in baka faɗi wannan ƙagen ba zai kashe ka. Sai ka ce ta yi, kuma wannan ba zai sa a maka bulala ba in aka samu shaida cewa matsa maka akai. Shine man ukuriha kenan, na uku kenan. Na huɗu kuwa shine wanda yayi jifan, da yayi jifan a sunna, wannan sunna da yayi, sai kuma aka tabbatar mutum yayi, ya zo da shaidu, ba shikenan ba. Bulala mai za a masa tunda ya zo da shaidu? Gashi dama ta aka yi su zo da shaidu. To wannan mutum wanda ya zama cewa ya yi ƙazafi, ya zama ya fita daga cikin wannan siffar guda huɗu, to shi dole sai an masa bulala kenan 80. Muddin mutumin da ya yi ƙazafi, wanda ya yi wa ƙazafin ko wanda ya yi wa ƙazafin, saboda nan dan an ce wanda suke jifan katangaggun mata, to ba wai sai mata ba kawai ba, a nan siffa huɗu ce a ciki. Duk wanda ya jefi mace katangaggiya da bata zina da zina da take katangaggiya, to in ba ɗaya daga cikin hudun da na faɗa yake da siffar ba, to dole sai an masa bulala 80. To haka nan wanda ya jefi namiji, namiji na nan a ciki shi ma, namiji kamamme ka jefe shi da zina, shi ma wannan sai an ma bulala 80. Haka nan mace ta jefi mace da zina, ba wai sai namiji ya jefi mace ba, mace ta jefi mace, kaji sura uku kenan. Haka nan namiji ya jefi namiji, to sura huɗu, duk ɗayan da ya faru a nan sai an yi bulala 80. To sai cewa shi me jifan, wani lafazi iya menene jifan da ake magana cewa in an yi shi an lafazin wannan na kagen ya shiga, shari'a za ta kama ka da bulala? Shine mutum ya cewa mutum kai ɗan zina ne, ko kai mazinaci ne, ya kai mazinaci ko ya kai mazinaciya, ko kuma ya kai ɗan zina. To da an faɗi wannan ƙage ya shiga, da ka samu shaidu guda huɗu, shaidu guda biyu kai da za su shaida ya faɗi wannan, da ka kai shi gaban alƙali suka shaida eh ya gaya maka wannan, To shi kuma sai a waiwaye shi a ce ina hujjarka na cewa shi ɗan zina ne, wa ya gani? Zo da shaidu, amma guda kai guda huɗu ake nema wurinka. Idan baka zo da guda huɗu ba, ka zo da uku, to sai an maka bulala 80, an musu duk bulala 80 80 su shaidu. Shi ne ka'ida. Ai abin ba sauƙi, ba sauƙi. Sai an ma bulala 80, ba wai su kuma za a ce ku je tunda ba a ci ko ɗaya ba ku je sai an, a'a, waye ce ba ku haɗu kun hudun ba kuka zo? Saboda haka sai a musu bulala 80. To wannan shine lafazin da idan an yi shi yake siga ta ƙage. Sai dai malamai sun yi saɓani, jirwaye da kamar wanka ma ya iya shiga cikin lafazin ƙage ɗin irin wannan ko kuwa? To jumhurul ulama suna kan cewa gaskiya jirwaye da kamar wanka ba za a kama mutum da hukuncin ƙage ba. Kamar ka ce kuna cikin faɗa kuna husuma, ka ce ah, Allah da ya sa ai dai ni ba ɗan zina ba ne. To wannan baka ce masa kai tsaye ɗan zina ba, amma jirwaye da kaman wanka ne wannan, ai kamar ka faɗi haka. Ko kuma ka ce Allah ya sa gidanmu mu ba a taɓa kama wata da zina ba, ko mahaifiyata ni ba Allah ya sa ba mazinaciya ba ce. To duk wanda ka faɗa a cikin nan, me zai ɗauki wannan abokin husumar taka? Shi ɗan zina kenan. To akan wannan za a kama mutum da lafazin yayi kagen kamar ya ce kai ɗan zina ne, ko ba a yi haka ba? To yawan malamai suna kan cewa sai dai a bashi kashi ko a masa bulala ta ladabtarwa, amma ba ta kage ba, ba za a yi tamanin ɗin nan ba, saboda ba lafazi sarihi ba ne. Sun kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira, wanda wani balarabe, ma Abu Huraira yake cewa wani balarabe ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Bani Fazara, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna mar'ati waladat gulaman aswad. Ya Rasulullah, matata ta haihu ɗa baki kirin, ni ko balarabe ne gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal laka min al-ibli, kana da raƙuma? Sai ce na'am. Ya ce ina da shi. Sai ce fama alwanuha, me launin raƙuma? Sai ce humu, jajaye ne zur. Sai ce hal wa hal fiha min wara min aura, kai akwai ne baki a jikinta, jan jan, akwai baki, akwai wanda take da baki. Sai ce wa inna fi hala warqa ya rasulullah, ai a ciki akwai waɗanda suke bakin ma yafi yawa, suna da bakin sosai, baƙaƙe kai. Sai ce anna tajidu zalika, ita wadda ka ce baka ce bayan iyayenta jajaye ne, a ina ta samu bakin? Sai ce asa an yakuna na za'ahu irqun, wataƙila ya Rasulullah irin gadan kaka can, irin irin su can, waɗanda mu nan dabbobin da aka kawo mana su jajaye ne, amma can waɗanda suka haife su wataƙila akwai baƙaƙe. Sai ya ce asa an yakuna li haza irqun, sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce eh, to haka ma wannan baƙin naka wataƙila can a kakanninsa akwai baƙi, wannan jijiya ita ce ta yana so ta zo wajensa. Annabi kenan. Saboda haka science da ake cewa science da bincike da wasu abubuwa, wato musulmi shine kawai ya tsawa ya zama mai hutu, ya ƙi ƙoƙari ƙwarai ya ƙara tabbatar da abin da dama can shari'arsa ta zo da shi. Yanzu masu bincike ne suke da bincike, wannan abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam shekara dubu da ɗaruruwa, shine yanzu bincike yake gano cewa ah, eh, haka ne, akwai abubuwa a jikin sinadarai waɗanda suke haɗuwa a jikin tsakanin namiji da mace, in sun haɗu waɗannan a cikin wannan sinadaran akwai wanda suke warewa su zama su abin da suke bayarwa, wato kala da kuma yanayi da sifa ta yadda shi jaririn zai zama. To amma a cikinsu akwai na macen da namijin, wani lokaci na namijin sai ya rinjaye na macen irin kalar ko irin sifa ko makamantan haka, wani lokaci na macen ya rinjaye na namijin. To idan na macen ya rinjaye na namijin, sifar sai ta fito irin ta macen. To amma na namijin wannan da aka rinjaya shi ma yana nan fa, yana nan a kwance, duk da ya haɗu yana nan a kwance a jikin shi ɗan. Ran da ɗan Ya haɗu da wata matar da take da irin wannan, wanda kuma shi na wannan ya fi nata, to in ya tashi irin uban za a yi kuma da nan. An gane ni kuwa? Yanzu uwar nata sinadarin ba shi ya danna na uban ba, to shi sa sai ta abin ya kama da ita ko da iyayenta. To shi ma na uban yana nan cikin yaron, an fi ƙarfinsa ne, shi sa bai fito ba. To ran da ya haɗu da wata matar da take da shi kuma wannan ya fi nata ƙarfi, to in suka haɗu an tashi sai kalar ta fito kuma tawa ta uban. To in uban baki ne ba shi ɗan fari a ran nan ya zai zama ɗan baki. To ka ƙirga min komai tsawon yanayi in ya tafi haka haka abin yake. Yanzu ba gashi masu irin sikila ɗin nan ba da ake cewa in kana da wannan yana da wannan yana da AS, wannan yana da AS, to duk sun zama kariya kenan. Su ba su da ita amma suna ɗauke da ita, so suke su samu ɗan da za su fesa wa, kuma da sun haihu sai su samu sikila kuma saboda sun haɗu haka. Irin wannan, irin wa'annan abubuwan. To duk wannan bincike bincike ne. Yanzu wannan annabi mu ya faɗa, hadisin Bukhari da Muslim ne nan, ya ce dabbobin ka ba kaza, ya ce ai kaza kaza, to ai wannan irin wannan abin ne. To haka jumhurul ulama'i sai suka tafi akan cewa ba za a kafa hujja da jirwaye da kamar wanka a kazafi ba. Kun san a nan hujjarsu a cikin hadisin nan, ai da ya zo caye matata ta haifi ɗa baki, ya yi jirwaye da kamar wanka, kamar ya ce matata ta yi zina ne, kamar tuhumar da yake kenan, amma bai fito fili ba. Ya sunan wannan juwaye da kamar wanka? To amma annabi bai ce a tsaye masa da haddi ba, dan da haka ya zo ya faɗa da sai ya zo da shaidu huɗu tilas, ko a yi masa bulala ta kazafi. To kaga ba a yi ba. To ashe juwaye da kamar wanka ba zai iya zama a tsaye da haddi a kansa ba. Su hujja da suka kawo kenan. Amma Imam Malik da sauran wasu malamai, Ibn Umar da Umar ma baya cikin wannan, ba tare da shi jirwaye da kamar wanka. In dai shi ya zama kamar fitacce sosai, to kawai zai tsaye, yana tsaye da haddi akan wannan. An ce ma ya taba tsaye da haddin akai. Imam Malik shi ya kafa hujjar cewa ai jirwaye da kamar wanka ya zo a cikin Qur'ani kuma Allah ya kira shi kage, ba kiransa aka yi ta'arid ba, kiransa Allah ya kage. Lokacin da Sayyidatuna Maryam, Allah ya kara mata yadda, mahaifiyar Annabi Isa, da ta zo da ɗa tana ɗari ɗari ta doso aka ganta ta zo da ɗa, me mutanen ta suka ce mata? Ya ukta Harun, ma kana abuki mura asawi wa ma kanat ummuki bagiya. Me suke nufi da wannan magana? Ya ke ya uwa Harun, mahaifinki ba mu sansa da mummunan aiki ba, mahaifiyarki kuwa ba lalatacciya ba ce. Kenan ke kin saba musu kin zo da to wannan da sai a zaci cewa ai dai ko ba juwa. Sai Allah ya tashi ya cewa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Da kafircin da suka yi, suka ki imani, da kuma abin da suka jefa na kage ga Maryam. To wannan kalmomin su ne kagen. Ai ba su ce babu inda ya fito sarihi sun ce ta yi zina, sai wannan. Ashe zuwa da kamar wanka kage ne. Aka ce buhutan. To sai dai inda zai zama su jumhur a ce sun samu rinjaye shine wuri guda, saboda annabi na cewa idrul hudud bi shubuhat, ku ije haddi abin da ya shafi na kisa ko na bulala, in dai da wata shubuha to za a iya ije ta. To shubuha kenan wannan a ce bai fito fili din ba, amma a masa bula, a masa ladabi. To wannan shine kazafi, kuma shine abin da ake kawo mutum akai. Sarihi shine abin da malamai suka farin jaye da shi za a kawo mutum akai. Allah ce wa lam yatu bi arba'ati shuhada. Idan mutum fa yayi kazafin ko da ya tabbata, to amma in ya zo da shaidu guda huɗu da za su shaidar da cewa lalle abin da yake faɗa ya tabbata akan wanda yake gayawa ko wanda yake gayawa, to babu bulala akan sa ba. Sai dai me wanda ya jefa da zinan, tunda an samu shaidu huɗu da suka tabbatar, shi kuma me zai faru a kansa? Sai bulala ko jefewa, ɗayan biyu. In bai taɓa aure ba a masa bulala, in ya taɓa yi a jefe shi. To ashe kenan ƙazafi in ya fito to dole sai ya zama ɗaya sai ya sha bulala ko ɗaya sai ya mutu. Tilas shine kawai abin da zaka ɗauka. In dai ka cewa ne mazinaci ko ɗan zina ko makamancin wannan, jama'a sun shaida, to shikenan ko shi sai ya sha bulala ko kai sai ka sha bulala ko kuɗai sai ya mutu, dole sai a yi ɗayan biyu uku dole. Idan ka zo da shaidu huɗu ka fita ka zare ka bar shi shi a ciki. In bai taba aure ba a zane shi, in ya taba aure a kashe shi.
A jefe shi. Idan kuma baka zo da shaidu huɗu ba, to shi kenan kuma shi ba ruwansa, kuma kai kuma ka gaya musu. To bulala da Allah ya ce a yi, ɗaya daga cikin akubar da za a yi wa wanda ya ƙazafi ce, don akubar da za a yi wa wanda ya ƙage kuma ƙagen bai tabbata ba, akuba uku ce. Abu na farko, Allah ya ce a masa bulala 80, sannan kada a sake yadda da shaidarsa ya yi a karɓa ko a ina ne a cikin musulmi. Da an zo ana neman shaidu guda biyu, shi ku a gabansa aka yi, da ka zo aka ce ai wannan ya taɓa ƙazafi an masa bulala, sai ci fita nan ka ba mu waje, ba ka yi a ciki, ba shi da shaida a cikin komai. Wannan shi ma wulaƙantarwa ce ake so dan kada ya sake. Abu na uku kuma Allah ya ce wa ula'ika humul fasiqun. Bayan wannan kuma su fasikai ne, sunansa fasiki a wurin Allah, fasiki ne a wurin mutane ma fasiki ne. Wannan shine hukunci guda uku wanda ya rattaba, amma akwai aya gaba, bayanin mafita kuma na cikinta.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. An yi ƙazafin kuma kace ka tuba, min ba'da zalika, bayan aikin da ka aikata na ƙazafi, waɗanda suka bar wannan, wa aslahu, suka kyautata ayyukansu, suka canja daga irin aikinsu na ƙage zuwa aiki na gari, suka gyara halayensu. Allah ce fa inna Allah ghafurur rahim, hakika fa Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne, shirye yake da ya gafarta musu wannan laifin nasu na ƙazafi. To yanzu mun ji cewa in an tuba Allah mai gafara ne, gashi. To shikenan, yanzu duk wanda ya kage in ya tuba, duk abin nan guda uku babu su kenan, ba za a yi masa haddin ba, kuma ba zai zama za a dawo a karɓi shaidarsa, kuma shi ba fasiki ba ne? A'a, wanda duk bai tuba ba, hakika waɗancan abu uku da aka jera yana kansa, ba za a karɓi shaidarsa ba, a yi masa bulala, kuma fasiki ne shi. Amma in ya tuba kuma ya gyara aikinsa, ya dawo kan hanya daidai wa daida, to jumhurin ulama'i, wato yawan malamai, sun haɗu akan cewa abu ɗaya ya sari abu ɗaya shi kaɗai za a yi masa, banda guda biyu, biyu sun sarai a kansa. Wanda za a yi masa dole shine haddin nan fa, bulala nan fa sai an yi ta ko ya tuba. Ita wannan bulala muddin ya zo hannu, to ko ya tuba sai an masa ita. To amma bayan an yi bulalar ko kafin a yi bulalar sai zama ya tuba ga Allah tuba kyakkyawa, to ba za a kin karɓar shaidarsa ba a gaba. A gaba in ya shaida za a karɓa saboda ya tuba. Kaji ɗaya ya fita ko? Sannan kuma shi ba fasiki ba ne, ba wani ganin sa fasiki a wurin Allah da kuma wurin jama'a, saboda ya tuba, Allah ya gafarta masa. Wannan shine abin da jumhur suka tafi, sabanin abin da Abu Hanifa ya tafi da sauran wasu malamai suka ce a'a, ai ya tuba abu ɗaya ne tak wanda ya saraya a kansa, amma sauran biyu suna nan. Na farko dama haddi sai an masa wannan duk da gamuwan malamai. Abu na biyu, cewa shaidarsa har yanzu ba za a karɓi shaidarsa ba a wajen Abu Hanifa, in ya shaida ba za a karɓa ba. To amma gafara ta Allah, an yadda Allah ya gafarta masa abin da ke tsakaninka da shi wannan, shi a wajen Abu Hanifa. Abin da ya ja wannan rikicin shine istisna'i ina ya koma da aka jawo cewa illa man taba wa illa man taba kai illa alladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu. To ai an ce wanda dai aikata wannan ai masa bulala, kuma ba za a karɓi shaidarsa ba, kuma shi fasiki ne, sai dai in ya tuba. To in ya tuba shi ba fasiki ba ne kenan. To a wajen Abu Hanifa kenan istisna'in ya koma wa abin da yake na ƙarshe, shine da ya tuba shi ba fasiki ba ne, amma ba waɗancan suna nan, istisna'in bai shafe su ba. Amma a wajen malamai jumhur istisna'i ya shafi abin da yake baya bayan na ƙarshen. Wato wannan misalin sai da za a gane wannan, kar ana cewa istisna'i wani ma bai san me istisna'in ba. Wato kamar ka ce yanzu na ba da gidana waƙafi fi sabilillahi, na ba da shi ga musakai da fakirai da waɗanda suke Wasu sifa daban, kamar ko a ce kamar marayu da waɗanda suke sabon shiga musulunci, sai ka ce sai dai fasikan cikinsu banda su. To fasikan cikin su duka ko fasikan cikin na ƙarshen su sabon shiga musulunci? Istisna'i kenan. Na ba da wannan abin misali ga mutane, ga marayu da miskinai da talakawa da wanda ya shigo musulunci yanzu, amma banda fasikan cikinsu, kasi amfani da shi. To banda fasikan cikinsu su duka, wato ba za banda fasikin cikin musakai da marayu da ainihin talakawa da fasikin cikin sabon shiga musulunci, haka kake nufi gaba ɗaya wannan cewa banda fasikan cikinsu ya koma musu duka, ko kuwa a na ƙarshen ya komawa? Tunda waye na ƙarshe a faɗa? Sabon shiga musulunci. To da kace banda fasikin cikin su, wai banda fasikin cikin sabon shiga musulunci, amma waɗancan su hadda nasu, hadda shi.